Danna mana subscribe da hannunka mai albarka kamar haka, danna ƙararrawar, ka danna all, ka danna alamar like daga nan tashar Muryar Arewa TV. Ki karanta mijinki tsaf, ki lura da kyau, ki gane ina yake saurin kalla yayin da ya dawo, ina yake fara kalla a jikinki. Ma'ana inda hankalinsa da tunaninsa yake tattaruwa idan ya dawo gare ki. Ki nutsu da kyau ki fara tunani akan wannan. Idan ƙirjinki yake fara kallo, to ki zama mai wato yawan gyara shi tare da buɗe shi ta hanyoyin da zai ɗan gansu ƙirjin naki daga ciki, yana ɗan gansu suna masa walwalin waliyo ta hanyar da za su na ɗaukan hankalinsa. Kar ki zama kin cire su gaba ɗaya, sannan kar su kasance sun ɓuya. Da zaran kin ji fon ɗin mota, maza ki hanzarta, ki sa wannan kayan ki daidaita, ki fesa turare mai ƙamshi a hammatarki da kuma ƙasan cibiyarki tare da tsakankanin inda ƙirjinki nonuwanki suke. To wannan wuri matuƙar amfani yake da shi. Saboda wannan wuri wuri ne wanda yake da matuƙar amfani da mahimmancin duba inda ya fi kai hankalinsa a gare ki. Kina jin phone ko kuma an yi knocking, kina buɗewa, ki rungume shi sannan ki ƙanƙame shi a jikinki ki manne shi. Ki ba shi doguwar kiss, irin kiss ɗin nan da take ɗaukan hankali a kumatu, sannan ki kawo ƙasan wato haɓarsa. Ki ɗan goga masa nonuwan sannan ki ba shi dama ya kalle su da kyau. Idan ya zama ƙirjinki yake fara kallo kenan. Idan kuma kin fahimci yana dawowa abin da yake fara kalla. Wannan tun kafin ki tarbe shi, bayan kin masa wannan sannan za ki karɓi jakan ki kama hannunsa, ki wuce da shi, ki cire masa kaya tare da duk wani abu da yake buƙata, kar ki bari ya yi da kansa. Ki cire masa kaya, ki bar shi da 'yan ƙananan kaya sannan ki ce ki taya shi ku wuce toilet ki masa wanka. Kar ki kuskure ki bari ya yi wani abu da kansa har sai shi in shi ne ya nuna miki dole yana da buƙatan hakan. Amma dukkanin abun da zai yi wadda zai buƙata, to ki zama kin yi shi da kanki ba tare da kin wato bari ya yi. To hakan zai sa ki zama zinariyar da babu wata ƴa mace da zai kalla da kima da daraja sama da ke. Idan kuma ya dawo fuskan ki yake fara kalla, to ki caɓa kwalliya matuƙa, ki fesa turare ta ko'ina. Sannan ki kwalliya duk abin da kika san zai ɗauki hankali, ki gyara fuskan nan da kyau. Ki duba a miro, ki ƙara duba, ki ƙara duba, kin tabbatar da kin gama fitowa fresh. Yana fitowa da ya kalle ki, ki murmushi sannan ki masa fari. Kina masa barka da zuwa da alamar murmushin fuskanki. Kafin ma ki ce masa barka da dawowa, fuskanki ya fara masa barka da dawowa saboda murmushi da kalan abun da zai kalla a fiskar. Idan kuma kin fahimci wato ɗuwawunki yake fara kalla, so ki sa kaya da za su ɗame shape ɗinki komai ya fito. Ta hanyar da zaran ya fito kina takawa, idan kin yi taku ɗaya girgiza bakwai. Kina kaɗawa a hankali a hankali yana kalla sannan kina ƙarasowa kusa da shi kina masa barka da dawowa. Ya kake? Ya hanya? Sannan ki kama hannunsa, ki karɓi jakan da take hannunsa, ki masa barka da dawowa, ki ɗan goga masa ɗuwawun naki a jikin shi. Sannan ki kama hannunsa tare da yi masa kalamai masu daɗi, masu sanyaya masa zuciya. Sannan ki ba shi ruwa mai ɗan sanyi gami da buƙatu wato taimakon zuwa toilet domin yin wanka. Kafin kuma ya kammala wanka, abinci kin gama shirya shi a dining. Ko da ana zafi ko da ana sanyi, ya kasance akwai mafificinki a gefe wanda yana ci za ki na masa fifita. Domin shi wannan fa shine sarkinki kuma jaruminki. Ko da a fada duk sanyin da ake yi haka ana yi wa sarki fifita. Fifitan ba wai don ana zafi ba, a'a. Fifita ce wadda ake saboda isa. To fa ke sarkinki ne, shugaba ne a gare ki, ƙarƙashin ƙafarsa za ki samu aljannanki. To da haka dukkanin abun da kika yi masa ba ki faɗi ba, sai ma zunzurutun riba ziryan da kika samu. Saboda haka idan kika kiyaye wa'yannan, a zuwa gaba kuma za mu kawo muku Abun da za a yi a kan shimfiɗa da abubuwan da suka fi dacewa wadda suka zo a shari'a, ba wanda suke tafe a kan wato ɓangaren Yahudu da Nasara ba. Kai tsaye kuna samun wannan wato shiri ne daga nan tashar Muryar Arewa TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe don Allah, ka danna alamar like, kuma ka taɓa mana buƙatar.